Shine wato mu kwatanta tattakin 40, wato bayan waƙi'an Karbala da kwana 40, domin mu ma mu kwatanta tafiyar da Ahlul Baiti suka yi, wato wadda aka yi da su daga Karbala zuwa Kufa, daga Kufa zuwa Sham, sannan kuma haka a dawowa ma suka dawo daga Sham zuwa Kufa, daga Kufa zuwa Karbala. To ana cewa irin wannan tafiyar tamu masira misaliya, masira misaliya, wato kwatanta irin tafiyar da Ahlul Baiti suka yi. To shine makasudin wannan fitowa tamu. Daga cikin manufarta na farko dai akwai ƙoƙarin neman lada ta hanyar wato ainihin ɗanɗana abin da Ahlul Baiti suka ɗanɗana. Akwai kuma lokaci guda tana masala, tana nuna wato haɗin kai na al'umman musulmi, domin ita wannan tafiyar ta kowane musulmi ce, saboda Imamu Husaini na kowa da kowa ne, Al-Husaini ya jima'una. To sannan kuma lokaci guda ita wannan tafiyar tana masala shiri, tanadi, ƙoƙarin gyaran zuciya don tarbar Imamul Hujja ajalallahu farajahu sharif, wanda shine zai ɗauki fansar wato Imamu Husaini da sauran Ahlul Baiti. Wannan shine makasudin fitowar mu a yau.
To akwai su malam za su akwai wani sako na musamman da suke so su faɗa bayan wannan ga al'umma da kuma sauran uwa?
Haka ne, saƙon kashi uku ne. Na farko, saƙo ga wato ainihin dukkanin al'umman musulmi cewa su fahimci wannan abin da muka fahimta, cewa Imamu Husaini ya haɗa mu, Al-Husain ya juma'una. Imamu Husaini na kowa da kowa ne, har ma wanda ba musulmi ba, matuƙar dai mutum mutum ne, yana da mutuntaka a jikinsa, to abin da aka yi a Karbala dole zai taɓa masa zuciya, zai masa raɗaɗi. Saboda haka wato ainihin kiran shine duk musulmi su fahimci wannan al'amarin nasu ne. Na biyu kuma kira ga wato ainihin mabiya mazhabin Ahlul Baiti duk inda suke a duniya, cewa mun yi la'akari kuma mun lura cewa har yanzu da yawa daga musulmi ba su fahimci menene hakikanin abin da ya faru ba a Karbala. Saboda haka aikinmu ne mu da muka sani mu isarwa da waɗanda ba su sani ba. Na ƙarshe kuma mu almajiran Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki mu yi amfani da irin waɗannan tarurruka wajen ƙara dunƙulewa domin mu taimaki wannan bawan Allah, wato Allama Sayyid Zakzaki, wanda yake kiran mu zuwa ga komawa tsarin Allah Subhanahu wa ta'ala, zuwa ga komawa tafarkin Ahlul Baiti, zuwa ga komawa wato ainihin adalci daga mummunan zaluncin da muke ciki a yanzu. Wannan shine kiraye-kiraye na da nasihohi na.
Insha Allah, da yake ba mu sani ba, wannan shine da yake akwai zango yanzu a huta, sannan kuma daga nan wala za a ci gaba. To za a yi wasu kwanaki ne ana yi ko kuwa ya?
Shirin da muka yi a yau ɗin nan muke fatan za a kammala insha Allah. Daga wannan zangon na hutu zuwa ɗan wani lokaci za mu sake rankayawa mu ci gaba da tafiya zuwa abin da hali ya yi. To a nan ne za a ɗan yi jawabai da 'yan bayanai, sai kuma a kammala. Daga nan kuma sai ya zamana an yi ɗamara, masu nufar Abuja a nufi Abuja. To wannan shine shirin da aka yi, tunda Abuja gobe za a fara zuwa jibi.
Insha Allah, Allah saka da alkhairi.
Amin ya Allah.